Tabbas akwai babbar cakwakiya a cikin shirin na Labarina. Inda a baya tabbas mun ga inda Mai Martaba ya umarci Abba domin ya je ya saki matarsa Sumayya. A nan dai Abba bai yi gardama ba domin ya amince da umarnin Mai Martaba nan take. Amma a zuciyar Abba ba haka ya so ba, sakamakon cewa yana ƙaunar matarsa Sumayya. Amma haka Abba ya dage ya karɓi umarnin Mai Martaba domin baya so ya ga ya kauce maganar Mai Martaba. Lokacin da Abba ya tafi domin ya je ya furta matarsa umarnin Mai Martaba wanda ya bashi, lokacin da ya je ya tadda ta a wajen 'yan sanda, a nan mun ga inda abubuwa suka sauya, inda Abba ya kasa faɗa wa Sumayya ga abin da Mai Martaba ya aiko shi da shi. Wannan kenan. Bayan Abba ya baro police station ɗin bayan lokacin da ya kasa bayyana wa Sumayya ga abin da Mai Martaba ya aiko shi da shi. Inda Abba ya taho yake ta kwakwantawa a zuciyarsa, to yanzu menene mafita, abin da ya kamata ya yi? Umarnin Mai Martaba ya kamata ya bi ko kuma ya bi son zuciyar shi? A nan dai Abba ya nufo hanyar dawowa inda ya je kenan police station. Inda Abba ya dawo ya sami ƙanwarsa a gida, wato Jamila. A nan dai ya sami Jamila ya faɗa mata abin da ya faru tsakaninsa da Mai Martaba. A nan dai Jamila ta jajanta wa Abba sosai. Inda Jamila ke samun mahaifiyar Sumayya ta waya take faɗa mata cewa ba laifin Abba ba ne ba, Mai Martaba ne ya umarce shi domin ya saki Sumayya. A nan dai mahaifiyar Sumayya ba ta ce wa Jamila komai ba, sai ta ce to Allah ya sa haka ne ya fi alkhairi. Nan take sai mahaifiyar Sumayya ta ɗauko wayarta domin ta faɗa wa Sumayya halin da ake ciki. Ai ko hakan aka yi. Mahaifiyar Sumayya lokacin da ta faɗa wa Sumayya ga abin da Abba ya ce, inda a nan Sumayya lokacin da Sumayya ke police station ɗin ta bayyana take cewa, eh, daman na sani Abba ba laifinka ba ne. Duk abin da ya faru ba matsala. Na gode wa Allah da ma abin da ya faru da ni. Idan wannan ce ƙaddara ta, Allah ya sa hakan ne ya fi alkhairi a gare ni. Abin da Sumayya ke cewa kenan. Inda muka ga a lokacin da mahaifiyar Sumayya ke fitowa tana faɗa wa Baba Rabe abin da ya faru. Hankalin Baba Rabe ya tashi a lokacin da mahaifiyar Sumayya a lokacin ne abin ya fara mata zafi a rai. Inda mahaifiyar Sumayya ta fito tana cewa shi kenan an kashe Sumayya. Shi kenan an kashe. Sai ga shi mun ga inda Baba Rabe hankalin shi ya tashi sosai yana cewa an kashe Sumayya. Inda yake tambayar ta cewa don Allah Talatuwa ki tsaya ki fito ki faɗa min abin da ya faru. Domin ni yanzu ba zan iya gane dukkan abin da kike cewa ba. Inda a nan take mahaifiyar Sumayya sai ta fara wa Baba Rabe bayani cewa shi kenan an kashe Sumayya, abin da ake so ya faru, ka dai ji abin da suka ce. Yanzu an ce a saki Sumayya sakamakon cewa ba zai yiwu Abba ana shari'a da matarsa da kuma ƙanwarsa ba. Hakan ya tayarwa da Baba Rabe hankali. Amma kuma bayan haka sai ga shi mun ga bidiyon Sarkin Waƙa ya ɓullo, inda Sarkin Waƙa ke cewa gaskiya kamata su ɗauki mataki akan wannan abun, sannan kuma za su yi ƙoƙari domin sun ga sun wuce wa Sumayya gaba a kotu har sai gaskiya ta yi halinta. A inda lokacin da Presido ke bayyana wa abokan aikin shi Zeze cewa ya kamata ya je ya duba halin da Sumayya ke ciki. A nan dai mun ga inda abokan nashi ke cewa a gaskiya ba mu amince da wannan tafiyar taka ba oga. In dai ka ce za ka yi wannan tafiyar dole sai mun je mun samu Alhaji mun faɗa mai halin da ake ciki. Inda to mai saurare, a tunaninku menene zai faru a shiri na gaba? Muna ƙara roƙonku idan wannan ne farkon shigowarku, to ku daure ku danna mana ƙararrawa sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Hakan shi zai ba mu goyon bayan kawo wasu cikakkunnin muhimman rahotannin. Mun gode sosai ƙwarai da gaske.